Lokacin da suka yadda ku malamai ne, amma a lokacin da suka gane cewa ku mabarata ne, parasites, parasites, a lokacin da suka gane cewa shazumamu ne ku, sauro ne su ku, kuɗin cizo ne ku, in kun zo za ku tsotse su ne, they will never invite you, neither not to visit you. Ba za su taɓa ziyartar ku ba, balle har ko su gayyace ku, ko ba za su taɓa yi ba. Me yasa? Saboda sun san in kun zo za ku ɗora musu jidali ne. Amma in sun san da gaske shawarar za ku bayar, to ku kuma a matsayinku na malamai dole ne ku zama malaman daidai da zamunan ku. Kai yanzu irin waɗannan gidadawan malamai da ake fama da su a ƙasan nan, samahahumullah, za ka ɗauko su ka ce su baka shawara ga mutumin da bai san bambancin custom da immigration ba, mutumin da bai san bambancin gwamna da ɗan majalisa ba? Gwamna menene? Executive ne, wannan legislature ne, wannan lawmaker ne. Bai san bambancin wancan da wannan ba. Kenan yanzu idan ana son a samu malaman da za su iya zama su dace su ba da shawarwari ga gwamnatoci irin na zamani, sai su zama malamai ne waɗanda suna sane da menene ake ciki tukuna. Amma za ka je ka ɗauko ba gidaje ne wanda ko zaman kujera za ga an zo taro sai ga ya zauna haka haka, za ga ya zauna, wai bai iya zama a wannan taron ba, kamar wanda yake naƙuda. Mai ce, "To alga ta malam, me za ka ba mu shawara?" Sai ce, "Eh to, kujerun umara bara guda bakwai aka aiko mana, amma a lokacin wane guda 12 ake aiko mana. To ni dai shawara ta a rinka mana adalci, eh, in ba a ƙara mana ba kada a rage mana." Wai ka ji shawarar da zai bayar kenan. To tsakani da Allah, yanzu wannan kana buƙatar shi a cikin gwamnatinka? Ba ka buƙatar shi, ba ka buƙatar shi. Saboda haka idan an bi ta mabi ta ɓarawo, to a ta mabi sau. To sai dai bari ku ji gaskiyar lamari. Shin da gaske su kansu masu mulkin gyara suke so? Su ɗin masu mulkin gyara suke so, ko kuwa katilan makatulan ne? Ma'ana za ni ce ta tadda mu je mu. Su kansu da ike ba gyara suke so ba, sun fi son su sami irin waɗannan ɗin. Ko kun fahimta jama'a? Shi yasa ina ta ƙara gaya muku jama'a, juyin juya hali ne zai faru a ƙasar, amma ka yi ƙoƙari ka zama daga cikin direbobi ko limamai na canji. Try to be among the agencies of change. Kar ka sake canjin ya zo ya mutsutsuke ka. Lallai ne canji zai faru insha Allah. Abin da muke fatan ya faru zuwa ga alheri gare mu da kuma ƙasar, amma zai faru domin da na ciki ake gwada tsawon ruwa, zurfin ruwa. Ma'ana kai kana wajen kogi, wani ya shiga, ka san tsawon ku ɗaya, sai ka ga ruwa ya kama shi zuwa hammata, kaga kai ma za ka gane zai kama ka zuwa hammata kenan. To sai ka gane cewa shi wada ne, sai ka ga ruwa ya haɗiye shi, to alama zai kawo maka kwankwaso kenan. Abubuwan da suke faruwa a wasu ƙasashe yanzu suna alamta maka cewa suna tafe zuwa ƙasashen nan namu. To amma ba ma fatan su faru su zame mana sharri kamar yadda suka faru a wata ƙasar. To amma babbar hanyar ita ce, kai wanne shiri kai domin in juyin juya halin ya zo faruwa, ka zama daga cikin limaman canjin da zai zama canjin ya kai zuwa ga alheri. Jama'a kun fahimta? To don haka kun ji dai karatunmu na yau kenan. Lalle ne masu mulki su rinka neman shawarorin malamai. Kar a rena malaman so much so that sai an gama karrara, sai an gama zartar da abin da ake so kawai sai a kira malamai, sai a ce, "To da Allah ga abin da ake so, wai da Allah ku je ku wayewa da mutane kai." A'a.
To ai ba a kawo muku abin kun tattauna kun gamsu da shi kun yi gyara a ciki ba, kawai saboda wai shi ɗan boko ne ya ɗauke ku gidadawa, shi mai mulki ne ya ɗauke ku talakawa, shi mai kuɗi ne ya ɗauke ku matsiyata, shi ya fita ƙasar waje ya ɗauke ku ku a gida kuke. Na haka kawai in ya tashi sai ce da Allah alga ta mala, wala mun tara ku ne saboda ga al'amarin da ya taso yanzu, duk duniya haka ake yi, shine muke son mu ma ku wayewa da al'umman mu kai. Ba haka ake yi ba. Lallai ne ya zama a kira malaman a tattauna da su, a zauna tare da su da ƙwararrun masana a wannan fagen da ya zo, su yi wa masanan tambayoyi game da wannan abin, su ba da shawarwari, sannan a gamsu zuwa ga wata matsaya guda ɗaya. To sai a ce daga ƙarshe an gamsu zuwa ga kaza, sai a ce to ku 'yan boko, Ministry of Information and Orientation, wane ne wane ne, ku je ku faɗakar. Ku kuma waɗannan malamai ku tafi masallatai ku yi ta gamsarwa. Sai ka ga malami yana bayani ne, bayanin shi kanshi stakeholder ne a cikin, ma'ana shi kanshi yana da ruwa da tsaki, yana da hannu a cikin shawara. Ko kun fahimta? Amma jama'a, saboda renin wayo, wai sai ka ga wai yanzu har tallan cutar kanjamau ake kawo malamai masallatan Juma'a, sai a mai da su wawaye. Kana malami wai sai a ce wai za a zo gaban makarantarka za a rubuta wani signboard akan wai cutar kanjamau, amma sai a yi maka wayo sai a ce wai a sa aya "Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan" kaza kaza, shikenan sai kuma a ce wai "Beware of AIDS". Kaga an yi maka wayo. Da sai ka tambaye su ka ce ai musulmi baya tsoron HIV, musulmi yana tsoron Allah ne. So abin da ake ana wa'azi ne game da zina, amma gaba ɗaya ma AIDS ba shi a cikin, HIV ba shi daga cikin tattaunawan abin da za a tsorata a wurin wa'azi ko kaɗan. Ba a cewa karkai saboda tsoron HIV, sai a ce karkai saboda tsoron Allah. Shikenan, da Allah ake haɗa ka. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Haka Allah ya ce kar ku kusanci zina, alfasha ce kuma mummuna hanya ce. Sai a tsaya a nan, shikenan. Amma ka ce ku kusanta saboda mutum 1000 sun mutu a South Africa, mutum 500 suna can kwance a Tanzania, mutum kaza statistics ya nuna a Nigeria, duk wannan rudu ne da hayaniya ce. Ko kun fahimta jama'a? Kaga saboda renin wayau a ce gwamnati irin ta Obasanjo ta sa mai martaba sarkin musulmi irin Maccido yana tallan HIV a gidan talabijin a daidai lokacin peak hours of the news, daidai lokacin ƙarfe 9 na labaran Lagos, ƙarfe 9 na dare ya fito, to jama'a karku abin nan saboda kun ga cututtukan nan da ke yaɗuwa. Wai sarkin musulmi shi za a sa wannan. Don haka if you run out of ideas, if you become empty, you will become useless. Ya zama baka da kan gado, baka da shawara, baka da fasaha, to sai su yi amfani da kai kawai a cikin mulkin su kawai su biya buƙata. Daga baya shikenan ya rage ko a watsi da kai gefe guda, ko kuma shikenan kujerar umara ce da ɗan matin birin rago da buhun gero, duk watan azumi za a ringa kawo maka. An san cewa walan ta'aduwa qadraka, iyakacinka kenan, ba za ka wuce nan ba, ba matsala. Duka lissafin nawa ne? Don haka matasa, musamman ku da kuke karatun Arabiya, ku je ku yi karatun boko. Mu nan gaba ba so muke wai ku zauna nema wai sai in ya ci mukamin wai a kira ku ku ba da shawara ba. A'a, ku ne za ku fito takarar. Ba wata doka da ta ce wai ba za ku fito takara ba. Ku je kawai ku zauna kuna warin baki, kuna jiran zai dawo. In ya shigo zauren gidanka da turare, sai zauren gidan ya kwana 3 yana ƙanshi. Ina fata an gane. Ya zo ya aje maka naira 50,000, shikenan ka ruɗe, salatin ma ka rasa ta ina za ka ɗauko. Ko kun fahimta jama'a? Abin da muke so ku zage ku yi karatun, ku da kuka iya Ƙur'ani da hadisi, ku zama da ku ake damawa. A wayi gari kai kaya aikin har ka kai a ce ka zama permanent secretary. A wayi gari kai ka fito takara a ce har ka kai ga shugaban ƙasa ko gwamna. Ba wanda ya hana ku tsayawa haka. Kar ku sake disi muku wata barazana.
Amma in kuka sake kun karɓi ai ku ne malamai kun naɗe, to kuna nan za ku ga wulaƙanci. Ko kun fahimta, jama'a? Saboda haka matasa ku dage. Da kuka ga suke sha'awar wannan da'awar da ake cewa kakwai karatu, suna sha'awarta saboda tana ba su favor. ‘Ya'yansu za su ci gaba da yin karatu, ‘ya'yansu za su ci gaba da yin mukamai, suna nan za su ci gaba da tsara wasu criteria cewa nan gaba ba za ka yi aiki ba sai in ka yi certificate daga ƙasa kaza, sai in ka yi certificate daga jami'a kaza, sai in ka yi kaza, sai in ka yi kaza. Sai zama ‘ya'yansu ne kawai za su iya cika waɗannan sharuɗa ɗin. Don haka ku ne malaman addu'arsu, ‘ya'yanku su ne malaman addu'ar ‘ya'yansu. Shikenan, haka za a yi ta tafiya. Shikenan, kun wulaƙantu, kun kaskantu. Kar ku sake, matasa. Yau an yi JAMB, muna muku addu'a, duk wanda ya JAMB Allah ya sa kar ya zama JAMBite. Allah ya baka score ka samu 300 ko 270. Allah ya taimake ka, in ka tafi za ka je ka yi wacece pre wacece pre wacece, ka samu point ɗin ka su haɗu, ka shiga jami'a. In ka shiga jami'a, duk fitinar da ake a jami'a kar ka shiga. Ka je ka yi karatun kuma bil haƙƙi da gaskiya, ka fito da ilimi na gaske, ka fito da takarda mai kyau, ka je ka ci gaba da karatu, ka zage. Yanzu lokacin diploma ya wuce, lokacin ka tsaya fallan digiri ɗaya ya wuce, lokacin masters ya wuce. Yanzu duk duniya wanda ya taso PhD yake kammalawa. Ka rabu da old generations masu primary 7, zamaninsu ya wuce. Ka rabu da 'yan diploma, ka rabu da 'yan digiri ɗaya. Matasa ne yanzu duk inda ka je a duniya ga sunan 'yan shekara 23, shekara 25 suna da PhD. Ɗan shekara 27 ya zama professor. Abin da muke so ku zama kenan. To in kuka riƙe mana ɓangaren academia, to kowane ɓangare ma za a wayi gari mu ne a gaba. Amma in kuka zauna kaɗai suna kallon ku ustazai ne, Allahi tallahi kaskanci ya kai gare ku. Da haka ku tashi ku yi karatu. Ba so muke kawai sai in shawarar ta zo an ga dama a ɗauke ku, an ga dama a ƙi ɗaukan ku ba. So muke ku zama ku ne sunna'ul qarar, ku ne za ku zama executives, ku ne za ku zama legislatures, ku ne za ku zama lawmakers, ku ne za ku zama kaza da kaza. To a lokacin ne in ma shawara ce ku za ku dubi suwaye suka dace. Ko kun fahimta, jama'a? A lokacin za ga duk wannan tafiya umaran na munafunci ya ragu. Eh, saboda mafi yawanci ba ana tafiya da kuɗaɗen kai ba ne, ana tafiya da kuɗaɗen al'umma ne. Baka ganin Jolly Nyame lokacin da ya zama gwamna a Taraba, yan uwan shi Kiristoci suka zo suka same suka ce sai ba su kujerun zuwa Jerusalem. Ya ce ƙarya ne. Ya ce ba inda aka ce a je Jerusalem a littafi mai tsarki. Ya ce mu ne fastocin, ƙarya muke yi, ku zo dai a baku kwangila ku ci abinci. Musulmi kwa littafinsu ne ya faɗa. Saboda me? Shi malami ne a cikin addinin Kiristan, kuma su suke wa'azin, amma ya san ƙarya suke. Yanzu tunda an zo ba da kuɗi sai ce ƙarya ake yi, ƙarya ne, ba wannan karatun a littafi mai tsarki. Me kake tunanin kai ka san Ƙur'ani da hadisi, kawai gari ka zama kai ne gwamna ko ka zama kai ne shugaban ƙasa, sai aka zo aka ce ana so za a fitar da kujerun umara guda 60, ka ce to shikenan, kowa ya kawo kuɗi, za a fitar muku a hukuma da zai a ce a ai duk shekara an saba, ya ka ce a ai babu wannan. Ka zama abin da suke kira radical governor. An fahimta ko? Sai ka zo ka duba, in ya so gwamnan da ya gabata ma sai ka sa EFCC ta kama fajiri, ka ce an je umara shekara 4 mutum 600 shida, ya amayo waɗannan kuɗin. Duk malamin da ya zo ya same ka cewa karamakalla an ji an yi wa ƙasa addu'a ne, ɗaura kafiri, ɗaura kafiri. Shikenan sai zama duk abin da yake shirman banza ne ba za a yi ba. Ga irin shi ne yana yi a Kano, amma ba malami ba ne shi, ɗan boko ne kawai. To ba irinsa ake so ba, ana son wanda yake malamin ne, ɗan bokon ne, mai nazarin me ya kamata, wanda zai kawo ƙasa ci gaba.
Yasa hau wannan Buharin naku da kuke cewa in ya hau ba zai abin da kuke so ba, don ba malami ba ne, ba addini ne ya dame shi ba, shi ma tunani ne kawai na adalci irin na 'yan boko. Adalci irin na 'yan boko shi ma shirme ne ke cikin shi. Saboda haka in har ana maganar ba mai gaskiya sai Najeriya, wane ne kuke cewa? A'a, Najeriya sai mai gaskiya. Ba irin su Buharin ba ne kawai. Gaskiya ce a rashin masu gaskiya, saboda ba malami ba ne, bai san addini ba, bai fahimce shi ba. To amma a irin waɗannan damagan da ake ciki shine ake ganin gwammashi, amma shi ma in ya hau haushi zai baku. So idan kun fahimci wannan, ashe ku da kuka san addini, ku muke sa rai mu ji yau da aka zo rubuta JAMB, gobe za a yi WAEC, jibi za a yi NECO, gata za a yi kaza. Ku muke sa rai mu ji a cikin harkar, ku muke sa rai. Allah ya sa kun fahimta. Da wannan muke cewa karatu sai gobe ƙarfe 7 na safe insha Allah, fiqh sira. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Alhamdulillah. Haka nan kuma insha Allah